Masu kallon, barkanmu da dawowa. Muna ba ku haƙuri na ɗan katsewan shirin na ɗan wani lokaci, wannan biya bayan tangarɗa ne na wani na'ura. Yanzu kam shirin zai ɗaura wanda muke kama tana tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa. To aka maka Allah, barkanmu da dawowa.
To, masha Allah, malam.
To alhamdulillah, bayan mun tattauna mun ɗauki tsawon lokaci muna magana akan abin da ya shafi tsaro, muna fata da Allah ka mana sauƙi da kuma maslaha din wajen warware waɗannan matsaloli. To bari mu kalli siyasar Najeriya. Kaga yadda batutuwa suka kasance, wadda yanzu ake amfani da sabuwar dokar zaɓe a kundi na wato baka na 30 da baka na biyu, kundi na 34, sassa na abin da shafi baka na biyu, inda zai bayyana cewar ya ba da damar a ji a yi maslaha, shine consensus, ko kuma a ji a yi direct primaries, ma'ana a ji a yi hajiya bayan hajiya da makamantansu. Wasu suna da ra'ayin cewar wannan sam bai yi kama da demokradiyya ba, ana ganin ma da delegate ɗin da ake tsoro da shi ya kamata a yi dan a ce an yi wannan. Shin menene fahimtar ka dangane da yin wannan?
Wato ƙato bayan ƙato, ko kuma hajiya bayan hajiya kamar da kake cewa, ko kuma malam bayan malam. Nan cewa ƙaton kama akwai.
Lalle ne kan.
Wato shi ya fi zama a shi ya fi tsafta fiye da delegate. Abin da ke faruwa a delegate shine akan yi waɗansu dabarbaru tun a ofis wa za a tura ya zama delegate, ko ba gane ba?
Na'am.
Kuma akan yi meeting kafin a haka, meeting ɗin kuma ya ba da natija tun daga lokacin ma ka san waye za a abin nan. Haka ma za a yi primary, za a tura waɗanda za su je su yi conducting primaries ɗin, su ma akan zaɓi wa zai abin nan daga headquarter. Oga na iya turo sunan nakinsa ya ba da abin goro, ya zaɓi mutanen da za su je, ko ba gane ba?
Na'am.
To amma dai wannan bayan wannan, ko da shi ɗin ma za a iya zama an haɗa baki a san me za a yi.
Ƙwarai da gaske.
Na kuma inda ake irga a ce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 40, sai a wuce. Abin da zai tsabtace siyasar Najeriya shine son ƙasan.
Na'am, kishi.
A kishin ƙasan ya zamanto duk wata ƙasa ba ta ci gaba sai in 'yan ƙasan suna kishin ƙasar ta ci gaba da wanzuwa. Shikenan. Yanzu a matsayin ka na musulmi, da lokacin sallah ya baka bukatan wanda zai zo da bulala ya ce ka je kai sallah, za ka tashi ka tafi abunka.
Saboda ka sa abun
Ya zai da kasa abin. Haka nan ma shi ma Kirista, iran Ladi yake zuwa coci, kawai za a ga ya bari ya tafi coci abinsa. To in san ƙasan ya shiga zukatanmu, to shikenan, sai kaga ba za ka yi abin da zai cutar da ƙasan ba, sai ka haramta ma kanka cewa haramun ne ka cutar da ƙasanka. Amma ba ko kwamfuta ana manipulating nasa a canja masa waɗansu abubuwa, tunda shi ɗan adam ne ya kwamfutan, ba kwamfutan ba ne ya ɗan adam ba. Duk abin da kai kana da sulta a kansa, kamar yadda Allah halicci komi na duniya yana da sulta a kansa, kai kuma duk abin da ka kirkiro kai ma kana da sulta a kansa. Yawwa, an ce Ford, wannan mota Ford ɗin nan, an ce wata ran wani ya taba ta lalace masa, ya ta kicking, ya ta kicking, ta ƙi. Sai wani ya zo wucewa, kamar ko zai yana jogging ne, sai ce bari in taimake ka. An ce ya taba wannan, ya taba wannan, sai ta tashi. Ya ce, ah, to kai ko wane ne anan, ba mu san ka ba. Sai ya ce ni ne Ford wanda muka kirkiro da wannan mota. Kaga shi ya san abu nan. Yawwa, so in dai muka nuna son ƙasan, na farko ba za ka saci dukiyan ƙasar nan. Na farko idan ka sata, in kana so kai ma za ka yi tunani, to yanzu wannan abun kana gina ramin mugunta ne, baka san ko kai za ka faɗa ba, ko 'ya'yanka ne za su faɗa, ko kuma wani naka. Kuma duk wanda ya faɗa dai, ko ba kabilan ku ɗaya ba, addinin ku ɗaya ba, dai ɗan Najeriya ne. Ka gane wannan? To in ka zo kana son ƙasan nan, za ka ga kuma kowa yana da 'yancin ya zauna a ƙasan. Ko a garinku ne, doka ta ce ya zo ya zauna, kuma a bashi kariya. So saboda haka duk abin da zai canja tsarin siyasan nan, son ƙasa. Shi yasa kaga siyasar take tafiya, ta farko ta fi ta biyu tsafta. Iyayen ƙasa da aka miƙawa, kaga su sun fi waye tsafta, sun fi Second Republic tsafta. Da Second Republic ta zo kuma, sai ta zo ta fi Third Republic tsafta. Da Third Republic, kaga kullum ci baya ake. Kamata kuma a ce wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan.
Haka da abin da ya kamata a yi kenan. To amma dai da yake amma munin abin rashin son ƙasa. In kana son ƙasa, to in gidanka ne ka zo ka gina, za ka zo ka ƙona shi da kanka? Duk abin da ma kaga zai zo ya taɓa shi, to za ka kare. To inda mun ɗauki ƙasar mu Najeriya tamfar wannan, to kai ba za ka cutar da ita ba, ko ba za ka bar wani ya zo ya cutar da ita ba. Da duk maganganun Boko Haram ɗin da sauransu duk da bai taso ba.
To baya ga waɗannan, har yanzu dai akan wannan gabar za mu kalli wasu zaɓukan sun bar baya da ƙura, musamman mu ɗauki jihar ka ta Bauchi da kuma makwabciyar ta jihar Gombe. Mu kalli yadda wasu 'yan siyasa ɗin suke ganin cewar an zalunce su, musamman an jiyo shi wato tsohon minista da ya ajiye aiki ya je shi domin shiga a ya nemi takarar gwamna, shi Minista Tugga, yana bayyana cewar kawai dan takara shi Barista Mai Abubakar, wadda tsohon gwamna ne a jihar ta Bauchi, wato an naɗo shi ne kawai daga fadar gwamnati, wanda yana ganin cewar ma shugaban ƙasa ne ƙaƙaba musu dan takara. Haka an jiyo Farfesa Isa Ali Ibrahim Alfantami yake cewa shi ma an zalunce shi, a masa zalunci, wadda ya fitar ma daga jam'iyyar ta APC ya koma jam'iyyar PDP, a can kuma ya samu tikitin takarar gwamna, wadda wasu ma suna ganin cewa shi ma kuma abin da aka yi masa a can ya zo ya yi zalunci a wajensu, tunda su ma suna da kwaɗayin su zama sun sha wahala ma jam'iyya, sun rene ta, kwana ɗaya kawai da dawansa jam'iyya ce an ba shi takara. Shin waɗannan ba ka ganin cewa zai iya haifar da a rashin zaman lafiya tsakanin 'ya'yan jam'iyyu dalilin yin waɗannan karan tsaye haka ma a doka?
To kaga Malam Abdul Fattah, wato ita siyasa in an iya ta, a kakan yi abin da zaka ga natija nan da shekara 20. Kuma su masu cewa an zalunce su din, da su suka ci nasara, ai an zalunci waɗansu, tunda duk wanda bai ci ba an zalunce shi kenan ko?
Haka yake a wajensu.
Yanzu mu duba jihar Bauchi. Arewacin Bauchi rabansu da sai gwamnatin zamanin Shagari, Tun Tatari Ali.
Ah, lalle.
Duk da aka zo ɗin nan yanzu duk gwamnonin daga wani yanki suke tahowa? Daga yankin Bauchi suke tahowa. To kuma sai a ga in an sake yi din kuma ga abin da zai faru. Na farko, la'alla Tuggan nan, ai Tugga daga Gama local government yake. Local government din maɗa. To sai 'yan siyasa suka duba wannan, ba ana magana a matsayina na mai sharhi ne. Abin da yake faruwa shine su 'yan yankin Katagum, maimakon su gabatar da wanda ba zai ci zaɓe ba, wanda ta yi don yanzu mafi yawan ƙuri'u yanzu sun koma yankin Bauchi. To in suka tsayar kuma, ka gani wani daban zai ka da Tugga ɗan yankin Bauchin, zai shekara 4, zai sake 4.
Shekara 8 ba su da.
Wato nan fudu, can fudu, takwas.
Lalle, na'am.
An ce kishiyar mai mageduwa ta je biki, da ta je biki sai ana kiɗa ganga, ana ganga ganga ganga. Kasan kowane ganga tana da abin da take faɗa. Ne da ta za take cewa, wai shin na ji ana irin wannan kiɗa, me kiɗan yake nufi? To da ta tashi mata tsiya sai take cewa nan fudu, can fudu, takwas. Wato dan dama ya tsanta biyu, mageduwa ta cinye. Sai da ka yatsanta na dama mageduwa ta cinye ɗaya, nan ma kaga ba biyar biyar bane. To mutanen arewacin Bauchi sai suka ɗauko, sai suka mara wa MA baya. Shi MA shekara 4 kawai sai mulki ya koma hannunsu. Kaga maimakon su yi ta jira sai wata shekara 8 ɗin, shekara hudun ma ka gani sai yadda Allah ya ko ba gane ba, tunda mulki daɗi yake da shi.
Na'am, yanzu jira
To ka gara su ɗauko wanda la'alla za su yi agreement da shi cewa fa in ka gama ga abin da fa za ka mana, kura ta biya wa kura aniyarta. To kaga wannan kenan. Shi kuma abin da ya faru a jihar ka ta Gombe nan kuma, candidate guda biyun da aka zaɓa, kowa na da laifin da ya ɗan uwansa ɗan siyasa. Akwai wanda a cikinsu ko faranti yake kira ko kuma taɓare ko menene, wanda in bai samu nasara ba shi kuma sai je haɗa baki da wani a zo a kada wanda aka saka a gaba. Shi kuma yanzu a ga cewa lokaci ne da za a saka a yi masa yadda yi, kamar yadda Shata ke cewa, Abu Lahabi abin da kai ne aka mai dama. Sannan ɗayan kuma an ce gwamna ne ya kawo shi da taimakon gwamna. A shi wannan ɗin shi ne aka ce da taimakon gwamna wanda nake magana. To saboda haka tunda da taimakon gwamna ne, shi kuma gwamna waɗansu da suka gabace shi manya a 'yan siyasan ƙasar 'Yan siyasar jihar.
Na jihar.
Shi kaman ya musu laifi, su kuma yanzu su ma suna so su rama. Sai suka je suka ɗauko a ustaz, suka kawo shi. In ka tuna, ɗan siyasa ya iya yin wannan da daɗewa. A wani zamani a Kano akwai lokacin da wani wanda 'yan siyasan ma suka ɗauka bai da mutunci, sai ya tsaya kansila, sai kuma ya samu ya ci primaries. Su kuma da suka rasa yadda su suka gaya za su walakanta shi. Kasan Kano, mutanen Kano sun iya siyasa. Sai suka je suka ɗauko Bayarabe, ana ce masa Sikiru. Kaga wato in ɗan Kano ne ya zo ya kada shi a wannan yanki din, kaga zai ji ciwo, amma ba aina ko sai aka kawo ɗan kudu Bayarabe.
To fa.
Aka kuma jefa masa ƙuri'a don a ba wannan haushi, ya kada shi wancan ɗan siyasa. To ba tsaya a nan ba, sai aka nemo hayan makiɗan Yarabawa, gwanayen ganga, kasan Yarabawa da kiɗa. Sai aka zo aka biyo ta titinsa.
Ta Layinsu.
Yawa, ana Sikiru ya ci zaɓe, si ma dan Kano ne.
A to fa.
Ka ji Hausar babu da zara. Sikiru ya ci zaɓe.
Shi ma dan Kano ne.
Ba ma shi ma ba, si ma dan Kano ne.
Shi ma ɗin ne.
Eh, da aka zo ƙofar gidansa an ce an cashe ya fi na minti 30 Kafin a yi gaba, yes.
kafin aka yi gaba.
Kuma sun nemi abinan, sun nemi izini a wajen 'yan sanda, ga 'yan sanda na kusa da wajen, ba kai saka ba su wani abu.
Na'am, babu tashi hankali.
Yawa, to abin da ka iya faruwa a Gombe kenan, ko ba gane ba. So shi dan siyasa, a ka'idan siyasa baka yafi gaba. Duk wanda ya maka, kana jiran lokacin ka ne, lokacin Ka ne kai karama.
ka ne.
To abin da ta yi ya iya ba wa ustaz dama kenan, saboda kuma abin da ya faru a Bauchi kenan.
Na'am. To baya ga waɗannan, mu kalli siyasar ƙasa, inda yanzu kusan ana ta ƙiƙiƙaƙa. Jam'iyyar APC dai ta gama shiri tsaf domin a shiga fafatawa, ga jam'iyyar ADC wanda take ta fama da rigingimu, akwai Alhaji Atiku Abubakar, akwai ɓangaren suna fi Bala, su ma sun fidda ɗan takararsu. Sannan kafin mu dawo waɗannan, mu kalli dawowar Jonathan, inda ake sa ran za a fafata da shi a zaɓukan shekarar 2027. Shin ya kalli dawowar Jonathan a karo na biyu, wanda ake ganin cewar shi ma zai tsaya takara a dama da shi?
Gaskiya kamar zai zo ya wahal da kansa ne. Da ya kamata da mugun ragon makin tashi, da ya kamata ya zauna. Kasan dalili? Na farko, ga ɗalibin tarihi da ya bincike da yawa, shi Ijo yana da dangantaka da Fulani kamar yadda Bayarabe ke da dangantaka Da Kanuri.
Kanuri.
Shi Ijo baya yafewa, baya yafiya. Yanzu idan ma a ce ma babu Atiku Abubakar misali, in ya zamanto da Tinubu da Jonathan su biyu ne suka tsaya, to duk ɗan arewan da ba wai don ya ci albarkacin zaɓen ya samu wani abu ba, duk mai jefa ƙuri'a wanda shi neutral ne, shi ɗan ba ruwanmu ne, to duk wanda ya zaɓi Jonathan to zai ɗan samu matsala in dai ɗan arewa ne. Ka san dalili? Idan da zai ci, bari in gaya maka tsakanin shi da Tinubu, maka fi ɗan sarkin fawa. Idan Jonathan ya zo, ranar da ya samu wannan mukamin, wuka da nama suka koma hannunsa, to fa zai saka ma 'yan arewa abin da suka masa. An sha yin alkawari tun zamanin Sardauna, mutanensa suka rabu da kabilar Ibo, suka zo suka goya su Tafawa Balewa baya. Su Malford Akila, su Lafobiri, su wane ne, duk suka haɗu suka goya ma 'yan arewa baya. Aka yi ta wannan dangantaka mai ƙarfi. Da aka zo a karo na biyu, muka yi alaƙa da Inyamurai, kabilar Ibo. Su kuma da muka zo mu daidai Shagari ya zo ya hau na biyu, wata 3 sai ga sojoji wanda kashi 80 ɗinsu 'yan arewa ne suka zo suka kifar da Shagari. In mu mun ɗauka sojoji sun zo sun mana juyin mulki sun cire Shagari, to su kuma kabilar Ibo suna ganin cewa 'yan arewa sun hango cewa la muhalatan in sun gama shekara 8 ɗinsu, to Ekwueme shine zai hau. To su kuma sai suka turo ƙannensu suka ruguza demokuraɗiyyan gaba ɗaya. To yanzu kuma da aka zo aka yi demokuraɗiyya a karo na biyu bayan Obasanjo, sai 'Yar'Adua ya dawo da wannan dangantaka da 'yan Niger Delta, sai ya ɗauko ɗaya daga cikinsu, sai ya ba su mene, sai ba su mataimakin shugaban ƙasa. Allah ya karɓi ran 'Yar'Adua bayan shekara 2. Maimakon 'yan arewa su rama kura aniyarsu, wanda su suna ma gaya mutanensa, suna gaya kabila Ibo, ko ku zaɓa ko kar ku zaɓa, 'yan arewa za su zaɓe mu.
Ko ba gane ba? Abin da kawai za mu yanzu, in kun ce ba ku san mu, mai da hankali wajen yan uwanmu Yarabawa.
Na'am.
Yan arewa dama za a zaɓe mu, tuntuni tare muke. Suna da hope sosai. Wa'yansu ce maka yan arewa musulmi ne, ba su saba alkawari, mun yi alkawari da su. Sai Buhari ya zo, sai aka canja, sai aka ƙi shi, don tabbata da arewa ta zaɓe shi yanda ya kamata da ya ci zaɓe. Sai suka zaɓi ɗansu, sai suka koma suka ce a haka mutanen suke. Kaga wannan? To idan ya dawo yanzu, ya dawo a matsayin 'yan arewa ba su da cika alkawari, kuma zai ga yanzu mun sha wahala ne, shi ya sa muka kawo shi. Ko dai shekara 4 kawai zai yi, shi ne zai ga daman ina zai ɗauko wanda zai gaje shi.
Ƙwarai da gaske.
Yana da wannan ƙarfin. In ya ga dama ya ɗauko ɗan Filato, ya ɗauko cikin kabilun ma da suke da ƙiyayya da Hausa misali, ya ɗora, ya ce ku ce mun ba 'yan arewa ba ne in ko ga dama. Ko kuma ya je ya ɗauko ɗan Kwara, boda tsakanin Kwara da Oyo, ya ce to gashi. Mu ko ba mu isa mu ce ba 'yan arewa ba ne, tunda muna cin mali da wannan, muna amfani da irin su, ire-iren su duka a wajen yawan ƙuri'a. Ko ba gane ba?
Eh.
So kaga abin da Jonathan zai mana ba zai yafe ba. To shi kuma Tinubu fa?
To.
Shi kuma Tinubu yanzu shi ne komi ke hannunsa, wuka da nama ke hannunsa. Yanzu gwamnoni wajen 30 sun ce suna goya masa baya, ko da ke wani lokaci akwai ɗan tazara tsakanin gwamnoni da masu jefa ƙuri'a. Na farko yanzu shi ke da gwamnoni 30 ko? Shi ke da 'yan sanda, shi ke da soja, shi ke da shugaban INEC. Ko ba gane ba?
Na'am.
Duk inda ƙasar daidai take da sai a ce a'a, wa'annan duk bai sai ce su yi abin da ya saba ma doka ba, amma ana yi.
Na'am.
Ana yi. A lokacin NPN ma an gwada irin wannan, har 'yan jaridu suke tambayan wani masani malamin jami'a, me ka gani a Enugu ba an in NPN ta ce ai kaman an yi abin da suka cewa rigging, magudin zaɓe. Sai ya faɗa, barin faɗa da turanci, ce "He who outrig you has out politic you." Wanda ka bari har ya maka arin gizo, to ai ya kuma fika a siyasance.
Lalle ya yi nasara a kan.
Ya yi nasara a kanka a siyasance. To kaga, to yanzu da kawo Jonathan ma 'yan arewa da kuma marawa Tinubu baya, wanne ya fi sauƙi? Shi ma bai rabe. In ka dubi littafin a Samuel Ajayi Crowther, The Origin of Yorubas, ya ce bai rabe shi ma bai yafe gaba.
Shi ma.
Saboda kaga duk biyun ba wanda zai yafe gaba. Kowa in ya tashi tafiya akwai abin da zai mana, akwai abin da zai wa arewacin Najeriya.
Eh, saboda saba alƙawari.
Amma Kwarai da gaske, yanzu kawo sabon mutum da tumɓuke Tinubu shine zai fi mana sauƙi, ko kuma a'a, marawa Tinubu baya ya ci gaba shine fi sauƙi? Ko kuma wani aiki ne kuma za a yi na kawo Atiku da yake shi kaɗai ne ɗan arewa tilo wanda ya shahara, shi kuma ya aikin zai kasance? Inda yake neman ƙuri'u a da ƙasan Ibo ko? To ana fata kamar ɗansu guda ɗaya wanda ya taka rawar gani a wancan zaɓe, Peter Obi, shi ma zai fito. Kaga in 'yan arewa sun rabu da Jonathan bayan alkawarin da ake da shi tsakaninmu da 'yan Niger Delta, to su ma kaga yanzu za su ce su ma kuma an yi alkawari da su an saba. In suka saba mai 'yan arewa suka ki goya Atiku baya, su ma ba mai zargin su.
Na'am, ƙwarai da gaske. To baya ga wannan, mene ya kuke kallon hasashen zaɓen 2027 zai kasance? Shin akwai bambancin da zai iya, akwai tazara da za a samu da bambance-bambance tsakanin shekarar 2027 da kuma zaɓen da ya gabata na shekarar 2023? Kafin ansa wannan tambaya, bari mu kalli takarar Peter Obi tare da Injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ta zo wa kowa da mamaki, ganin cewar Kwankwaso da yana tare da su Atiku, su Malam Nasiru Rufai, Rauf Aregbesola da dai makamantansu. An ce akwai wata magargashiya na cewar Obasanjo shi ya ba su ƙarfin gwiwan cewar su rabu da wannan tafiya, su je su ci tasu tafiyan da dai makamantansu. Shin ya kalli wannan a mahanga ta siyasa?
Zaben shugaban kasa da ya gabata, mutum a kashi 33 ne suka jefa kuri'a a zaɓen da ya wuce. Cikin 100 fa, kashi 33. To yanzu zai karu, yanzu abin zai karu.
Me yasa zai karu?
Yauwa, domin saboda 'yan takarar da suka fito
sun yi yawa daga jam'iyyu daban.
Yawa daga jam'iyyu daban-daban. Kuma su 'yan arewa da suke ga kamar Tinubu yanzu ya cire tallafi, su sani cewa a da wancan zaɓen kowa sai dai alkawarin zai cire tallafi.
A yaƙin neman zaɓe.
Da ƙwarai da gaske.
An yi haka.
Dukkansu sun faɗa.
Tabbas.
Ba kuma da ya ce zan cire kaɗan kaɗan kaɗan. Ina jin mutum ɗaya ne kawai, ko Baba Ahmed ne da ya tsaya akan wata jam'iyya ne, ko wani dai, akwai dai wani ko ɗan PRP ne ko ɗan me, shine kawai ya ce ba zai cire ba, in ya tashi zai Eh, zai yi kaza, zai yi kaza.
Ɗan PRP ne.
To shi kuma ka san ai wanda kaman zai je ake aiki. Shi kuma ka san dama jam'iyyar ba inda za ta kai. Kaga wannan, to a jama'a za su karu a wajen zaɓe. Sannan kuma akwai buɗaɗɗiyar kasuwa, za ka je duk inda kake so. Ka budurwa ce wanda jama'a suka zo suna son ta, za ta zaɓa ta darje. To sa'an nan kuma ƙabilanci zai yi tasiri, sai dai ba da yawa ba, domin in ƙabilanci ya yi tasiri aka kada Bola Ahmed Tinubu, akwai damuwoyi masu yawan gaske.
To kamar me da me?
Yawwa, an rasa wa'anda arewa za ta rasa wanda zai yarda da ita 100% a nan gaba.
Za ta rasa ƙawance kenan.
Eh, ma'ana idan al'amarin ya tashi, ba wanda zai yarda da arewa ya ce duk yanda aka yi za su tafi tare da kai. In ka zo ba da tarihi za ka ce kaga yadda suka yi 'yan Ibo, kaga yadda suka yi 'yan Neja Delta. Ibo zai zo gaya maka yadda suka mana. Duk da dai mun san ba yanda wani zai ci zama shugaban ƙasar Najeriya ba tare da 'yan arewa ba.
Zai wahala.
To amma at least ko an saba mutum uku don saboda irin zarriya da rashin gaskiya na siyasa, to yanda aka san mu a tarihinmu, ya kamata mu samu mutum ɗaya shi ma mu abu nan ɗansa, shi ma ya zamanto shi ya ce ko sun saba muku alkawari, mu ba saba mana alkawari ba. Ko fa gane ba? Sa'an nan ko mu duba ma in mai ɗin ne ma aka cire, mutane na shan wahala tabbas, ba wanda zai ci abu nan. Amma kaman kai ne ka je kana aiki a Abuja, ka zauna, sai ka je a garin ku Gombe, sai ka ba da gidanka gidan haya. Sai ka ba da gidanka a haya da kake karɓan kuɗin haya. An sallame ka, ai ka yi ritaya aiki, shikenan aka dan baka kuɗin retirement naka. Sai ka ce mutumin ya tashi, sai ya buga maka waya ya ce na tashi fa, ka dawo ka karɓi gidanka. Kana zuwa gidan sai ka ga ba window, ba ƙofa, ba kaza, gate ma gashi, wane ne ya faru, menene ya faru? To yanzu idan ka zo,
Ta yana za ka fara?
To abin da za ka yi, ɗan kuɗin da ka tafi da su ɗin nan kake cewa za ka sake sayan wani gida da sauransu, to fa dole ne a gyara wannan gidan don ka tsare ta gidanka, ka tsare ta iyalinka.
ai gyara wannan
Abin da fa ya faru kenan tsakanin Tinubu da Buhari. Mai ɗin Najeriya da za a sai da shi a fita da shi, an riga an karɓi kuɗinsa shekara da shekaru. Sai shekara fiye da 15 ba abu nan. Kuma an yi ne akan cewa la'alla OPEC za ta ƙara. Sai aka ce to a abinan miliyan 1 da ganga 1,500,000 da muke sayarwa, to mun yi muku, mun ba ku ganga 800,000, muna ganin kama za a samu karuwa, OPEC za ta ƙara yarje mana, ta ƙara mu fitar da miliyan 2, ya zamanto mun cire asara ɗina. A'a, sai ya zamanto ma waɗansu rijiyoyi sun lalace. Saboda haka 300 ma ba zai samu ba. Yanzu ko an ce ku fidda ganga miliyan 2 ma ba zai samu ba. To kaga sai abu ya lalace na farko. Kuma duk wannan gatan da ake na subsidy da menene menene daga ajiyan mu fa ake ɗaukowa, ba wani abu sabo ake samu ba.
Ajiyar mu na ƙasashen waje.
Sai ƙwarai da gaske, na banki da muke da shi a ajiyar mu ta duniya, wanda da shi ake mutunta ka, ake kimanta ka, ko ka zo neman bashi, don dama za ka ba bashi ma wanda ka san zai biya ka ne ko? Wanda ba aikin ya zo neman bashi, me za ka abuna? Amma soja sai ya je cinye ma kuɗinsa gaba ɗaya a mami. Wanda ya san mami shine wajen shan giya ko? Za ta bashi bashi, har ma ya kai ga za ta tura list wajen da ake biya albashi, a turo mata kuɗin ta kawai kai tsaye.
Subhanallah.
To amma wanda ka ji an kore shi a soja, in ya je wajen mami ta tabbatar, ai ba za ta bashi bashi ba.
Za ta bashi ba, bashi da hanyar biya.
To waɗannan fa su ne abubuwan da suka faru. So rigiman da za mu samu shine ba mu da aboki kuma nan gaba.
Subhanallah.
Arewacin Najeriya za ta rasa abokanai. Dama tun kafa Najeriya ba a yi ƙawance tsakanin Yarbawa da 'yan arewa ba, ba a taɓa yi ba. Kai ko irin wannan ya ci, wannan ya ci, mu zo mu haɗa kafa, ba a taɓa yi ba. Mun yi da Ibo, an yi da fatin abinan Nnamdi Azikiwe a jamhuriya ta farko. Aka zo aka haɗa da ta Tafawa Balewa, aka suka zo suka yi ƙawance. A jamhuriya na biyu ma an yi, har wanda wannan yake cewa Accord Concordia, sunan alkawarin kenan, a Ozumba Mbadiwe. To ba a taɓa yi da wannan ba. So kenan yanzu inda in za mu ajiye Atiku a gefe, mu ce to ko yanzu ko ya ce a arewacin Najeriya, to cin zaɓensa ba zai bambanta da ƙuri'u masu yawa da Buhari ya samu a farko ba, amma ko bai samu yansu a can ba. Kaga dai bai rabe ba zai ajiye Atiku ba, zai ajiye Tinubu ya zaɓi Atiku ba. Balle ma a nan yana da dahir, ya gan shi a cikin bila, ya san cewa fitansa a cikin bila sai inda ƙarfin sai kare.
Ƙwarai da gaske.
To haka Inyamuri shi ma kuma yanzu da wuya ya bar fita, musamman ma yanzu shi Ibo yana gani tun da ya ɗauko Kwankwaso, tun da ya ɗauko Rabi'u Musa Kwankwaso, yana ga ya gama cin ƙuri'a kenan. Shi ko bai sani ba cewa Rabi'u Musa Kwankwaso kamar Malam Aminu Kano ne, jama'arsa kashi 80 ɗinsu suna Kano. Kuma Kano ba ita kaɗai za ta baka Najeriya, arewacin Najeriya ba. Kamar kana da wata tambaya.
Kwarai da gaske. Dama matun maganan shi Kwankwaso ne da Peter Obi, ya kalli shin wannan haɗin da aka yi hakan zai iya bawa ma'ana rarrabuwar jam'iyyun adawa zai iya sauƙaƙa wa ita jam'iyyar APC wajen dawowa karo na biyu ba tare da ta sha wahala ba?
Kwarai da gaske. Dama abin da ake jin tsoro kawai, wanda suke abin nan sharhi tsakani da Allah ba tare da ganin wani abu. Ni yanzu ina da matsaya akan wannan al'amari. Amma yanzu da ka gayyato ni, dole in zama kaman Hallaji. A wa'yan shekaru an yi wani babban malami sufi ana ce masa Hallaji. Da ya shiga kayan sufanci, a cikin kayan sufancin da ya sa sai ya ce anal haq. Kaga cikin sunan Allah akwai haq ko?
Na'am.
Sai ya ce anal haq. Shikenan sai aka ja aka yi karansa. Da ya tuɓe kayan sufanci zai ce a wancan lokacin ina duniyar tasawuf ne, ina iya faɗa haka, amma yanzu da na dawo kayan malamai na abu na faɗa na ridda. To kaga yanzu ina analyst ne, ba zan faɗi wani abu da zai goyi bayan kowa ba, amma dai analysis nake.
Kwarai da gaske.
Da a ce jam'iyyun nan sun haɗu sun yi abin da ake cewa wato gamin gambizar bakan gizo, kamar wanda ya faru a Kenya shekarun baya, to da za su taka rawa. Sai su sake gwamnoni kawai su je wajen talakawa su ce ku ne ke jefa ƙuri'a, gashi gashi gashi. To amma yanzu da suka tafi a rarrabe ɗin, to wannan Tinubu zai iya zuwa ya yi bacci da ido biyu a rufe. Don saboda ba wanda yake so ya bar ma wani.
Kwarai da gaske.
Kowa ta kansa yake. Kako ba a nuna son ƙasa ba. Inda har Tinubun sun gan shi a matsayin wani danja da suke so su kawar da shi, to da sai su haɗe. To amma tunda ba su haɗe ɗin nan ba, to alhamdulillah. Rababben gida kaga yana da sauƙi ka shige shi.
Eh, ƙwarai da gaske. To na kai ke masu kallon mu, shirin na siyasar mu aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jadda tattauna da ke kasancewa tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, masani ne akan tarihi kuma malami addinin Islama mai shari'a da fashin baki akan al'amuran ne kullum, kuma gogin dan jarida marubuci kuma wato a mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Za mu ɗan je hutu rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin da kan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
Gamu nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gamu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye tun farkon shirin, kun da shirin yake kasance tare da Malam Muhammad Ibrahim Gama. Akan maka Allah, barkamu da dawowa.
To masha Allah wala.
To shin baya ga waɗannan tarihi da ka bayar, me yasa ɓangaren adawa daga arewacin Najeriya suka matsa suka matsa cewa lalle lalle sai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sauka da kan mulki, ma'ana dai ya ci taliyan ƙarshe, irin abin da ake cewa ya faɗi ya zama falle ɗaya?
Wato kaga arewa ba saba da opposition ba. Ba saba da adawa ba. Allah ya taimaka yawansu ya ba su dama su zama suke mulki. Ko a soja kuma bayan yaƙin basasa, yan arewa sun cika wajen, sun cika aikin soja. Duk lokacin da aka tura birkila an yi juyin mulki, za ka dan arewa ne yake auna. Har yanzu dai
ana dama da
tun da aka kafa Najeriya, dan kudu bai yi nasarar juyin mulki ba na soja ba. Babu. Karka ce mani Aguiyi Ironsi, Aguiyi Ironsi sai da aka rasa wane ne sai ya zo yawo. Amma duk juyin mulkin da ake, dan arewa ne ke nasara. To sai wannan ya shiga cikin zukatan arewa. Da aka zo lokacin siyasa, aka yi dabara, aka ce to fa Najeriya nan in muna so ta ɗore, ya kamata a yi karɓa karɓa kudu da arewa. A gane, aka ce in dan kudu ya yi su yan time ɗin su ya su je su samu dan arewa, a yan kudu yan uwansu kai nake so in ce, su nuna daga ina shugabancin ya kamata fito. Ka gani, Obasanjo daga Abeokuta, wannan kuma a je shi Lagos, shi shugaba Bola Ahmed Tinubu. Aka zo aka ce to Yar'Adua daga Katsina, nan ma kuma aka sake zuwa aka ce Buhari ma daga Katsina shi ma zo, ko da ke shi wato bakon dole ne. To sa'an nan kuma a cikin 'yan arewan akwai waɗanda suke yin adawa domin ba a damawa da su, su kuma suna da jama'ansu a cikin talakawa. To su da talakawansu suka koma gefe. Ta ina za a ci kasuwar nan? Aka koma kuma kabilanci, kamar yadda su ma 'yan kudanci suke kabilanci. Amma yanzu in kana ganin wane ne haƙuri da wani, sai a ce 'yan kudu sun fi haƙuri da 'yan arewa, tunda su mafi yawa su suka yi mulki. Kuma me rashin mulki a hannunka ke jawo maka? Yankin da bai da mulki, me yake jawo masa? Kakan ci a kakan mori shugaban da yake mulki in ba daga wajen ba ne. Kaga Jonathan lokacin da ya tashi raba jami'o'i a six geopolitical zones ɗin nan, bangarori shidan nan, dole sai da ya kara ɓangarorin arewa jami'a guda ɗaya.
Kwarai da gaske.
Duk wani abin da kaga bai yi ba, to an lokacin yan arewa ne ba su hura masa wuta ba. In sun hura masa wuta, dole zai musu, don ya san zai neme su. Shi yasa kaga da yan arewa suke mulki lokacin yan arewa suke mulki lokacin soja, an samu dual carriageway, ma'ana hanyoyi masu tagwayen kamanni ko? An samu daga Lagos zuwa Ibadan, an samu daga Lagos zuwa Abeokuta, aka zo daga aka samu daga Lagos zuwa Enugu, aka zo aka daga zuwa Port Harcourt. Kaga duk lokacin duk faɗin arewa dual carriageway ɗaya ne kawai. Ka san wace ce?
A'a.
Wannan ɗinnan daga Dutsen Zuba.
Na'am.
Daga Dutsen Zuba dai.
Oh.
Eh, ta kamo hanya ta zo ta Ta Kubwa ɗin nan, ta Kubwa Express, ita kaɗai ce. Kako ita ba daga wani gari zuwa wani gari ba ne.
Kwarai da gaske, daga unguwa ne kawai zuwa wani unguwa.
Da ƙyar Babangida da ya hau, sai da ya shafe shekara wajen 6 aka yi ta abu nan, domin su 'yan jaridu za su yi ca a kan, kuma 'yan jaridun suka yi, suka ce ma arewa ma gaba ɗaya mai cece ya za a mata wannan hanya daga Kano zuwa Kaduna, ai daga Abuja zuwa Kano, don me ma za a yi wannan kaza kaza. To amma da su suke mulki, da dole a yi wa mutum haka. Yanzu idan Tinubu ne ke ya ci gaba misali, akwai abubuwan da 'yan arewa za su samu a warware musu tun kafin mulki ya dawo wajensu. Duk shugaban da ya zo ya ga arewan ba zaman lafiya, in waɗansu machineries ne muka yi magana kamar na Boko Haram da sauran, mun san daga waje ne ko? To yanzu kamar rikicin Plateau fa, wanda ya ƙici ya ƙi cinya, shi yana da magani. A dedicating shekara guda ana zama tsakanin jama'a. Faɗa kam ai ba wanda ba a taba ganin lokacin da aka faɗa tsakanin Kirista da Musulmi aka samu kuma ɗan sanda ko soja ya je yana koran Musulmi, ku je ku yi faɗa, ko kuma yana koran Kirista, ku je. Su suke yi da kansu. To a je a tuna baya mana, da fa a tuna yadda muke zaune a baya. Ko ba gane ba? Ai ko dole ta san naki. To kuma yanda wayansu ɓata gari suke tara hanya suke kashe mutane a hanyar nan fa, sai ya zamanto priority na 'yan arewa su zaɓi Tinubu a yanzu, ko ma ba Tinubu, ko wane ne, cewa yadda aka yi dogo daga nan Abuja ya kama hanya Kaduna, ya tafi Kaduna, kuma yanzu ake zuwa Kano, to ya kamata a tuna da North East suma. A yi daga nan Abuja, a kafa layin dogo daga Abuja ya wuce ta Jos, ya tafi Bauchi, ya tafi Gombe, ya malkwasa, ya je Yobe, ya kare ya tafi Maiduguri. Kana jin an haka za a rage kashe-kashen da ake yi na kan hanya, a tsare mutanen da ba su je ba su gani ba, in su marasa imani su haka, to za a rage da kashi 80. In ka san akwai jirgi, hanyar lafiya a bita da shekara.
A bita da shekara.
Wanda zai awa 4 ya kai ka Bauchi, dan me zaka shiga mota inda fasinja kake bi? Ko ba gane ba?
Kwarai da gaske.
To duk waɗannan za mu yi demanding. To a cikin talakan akwai inda ba san waɗannan abubuwan ba. Akwai inda waɗansu ma su ne suke cikin gwamnatin Buhari suka sabbaba rashin jin daɗin da muke da shi, wanda aka haifar da cire tallafin mai ɗin nan. Amma yanzu sun dawo sun zame, suna nuna shi wannan ne, alhali kuma sun san ba hakan ba ne.
Kwarai da gaske. To daga ƙarshe, akramakallahu, menene saƙonka ga 'yan Najeriya?
'Yan Najeriya, ni kullum a so ƙasar ya zamanto Najeriya ita ce kake ƙasarka. Duk inda ka je a duniya baka da wata ƙasa sai Najeriya. Ko da za ka ci miyan kuka, ka ci amala, ka ci menene dai, ba ƙasar ka bace.
Kwarai da gaske.
Kai amalan kai, kai ewedun kai, kai miyan kukan kai, kai taushen kai, amma fa a nan ba ƙasar ka ba ne. Kuma ko an baka ɗan ƙasa a can, kana yin abubuwa ne sai sai sai, amma a nan kana fitowa kai duk tsagerancin da ka ga dama, misali, ka zauna lafiya, ba mai cewa kai ba ɗan ƙasan ba. Ko a zamanin jamhuriya ta biyu akwai wanda aka yi wa sharri, aka kore shi, aka ce shi ba ɗan ƙasa ba ne, Abdulrahman Jarman ko? Ko ba gane ba? To amma duk da haka da ya je kotu an dawo da shi. To inda za mu so ƙasan, wallahi zunuban rashin zaman lafiya da ake yin ɗin nan to zai rabu da kashi 90 da wani abu. Ba kuma ƙasar da aka ce kashi 100 ana zaman lafiya. A akwai ɓata gari, duk yadda kai akwai ɗan shege a cikin mutane.
Kwarai da gaske.
To wannan shine al'amarin kawai.
To muna godiya ƙwarai da gaske, akramakallahu, da ka amsa mana wannan gayyata a daidai lokaci. Sai kuma wani lokaci idan Ubangiji ya kai mu a daidai wani lokaci muke cewa za mu naɗe tabarmar shirin. Masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan saboda hali na lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki daga ɓangaren a masu kamera da masu haska da masu taca da masu sadarwa da ku duka, muke muku fatan za mu kasance da ku a cikin wani sabon shirin gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 1. Sai kuma sunan Abdul Fatah sanan jagoranci shirin, sai kuma bakon namu na musamman Malam Muhammad Ibrahim Gama, wanda yake shugaban kamfanin jaridar Dillaliya ne, masani akan tarihi, malami addinin Islama, kuma mallakin kamfanin jaridar ta Dillaliya, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Tare da dukkan abokan aiki nake na fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.